Masu sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Kyawo Na Jarabta Ta, wanda Maman Shukur ta rubuta, ni Mama Hanifa da nake ƙoƙarin kawo nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙaraurawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku mana like, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Kyawo Na Jarabta Ta, kashi na 15. A hankali Asad ya saki ɗan murmushi, sai ya kalli Sharif ɗin ya ce, "Ka samu wannan illustrator ɗin?" Girgiza mai kai ya ce, "No, he is on his summer break." Wai kai ma, I don't get you, Asad. Why don't you wanna give Nigerians ɗinmu a chance? 'Cause they can't give me what I want. Hararan shi Sharif ya ce, "Shikenan, haka zaka zuba idanu in ta kallon ka? Wallahi idan ka shiga tight corner, kai da kanka zaka dinga neman su." Tashi a hankali ya ce, "Don't worry, I will get one." Fita yayi daga kicin ɗin, Sharif ya bi shi da kallo cike da so da kuma tausayin ɗan uwan nashi. Ya san wani zubin Allah kan jarabci yara da iyayensu, and that's Asad da dukkan su ma a family nan biggest test that ya gashi nan ne kawai living one kind of useless life kamar yaro. Imagining babba da shi, he is willing ya yi ƙarya ya bar gidan shi da sunan ya tafi UK just don ya tafi wajen matan banzan shi. Tsohon mahaifin shi bai da lafiya, he don't care ya je ya duba shi, sai dai ya ta tura kuɗin magungunan shi. A yanzu kuma shi kaɗai ne daddan baɗan ɗan dadda namiji, don dama Daddy ne babba, sai mahaifinsu da ya rasu, sai Anti Turai mahaifiyar Anisa. Mahaifinsu da ya rasu ne kawai ya haifi yara da yawa a family, shine first born, sai Rahima, sai Mariya. Ita kuma Anisa ita kaɗai ce 'yar mamanta Turai. Da mijinta ya sako ta, ta ɗauko ta suka dawo gidan dadda da zama kafin ta ba ma Ammi ita. Aka zo da ita Abuja ta fara karatu gudun kar mijin ya ƙwace ta, don Anti Turai 'yan rigima ce fitinanniya, shi ya sanya ma ta kasa zaman gidan miji. Banda haka, Ami is just the best woman a duniyan nan. Sosai take tarbiyyar yaran ba tare da ta nuna gazawanta ko gajiyanta ba. Hasali ma bala'in son yaran take, su ma haka suke son ta, don wajen Ami ya fi musu ko ina. Miƙewa Sharif a hankali yana bin kicin ɗin da kallo, kwashe abubuwan da ba su wani ɓaci sosai bai, sannan ya wuce ya fita. Sama ya yi a hankali ya buɗe ƙofar ɗakin Asad ɗin. A kan gadon shi ya gan shi yana bacci. Ajiyar zuciya ya sauke, sannan ya ja ƙofar ya rufe, ya sauko ƙasa. Masu gyaran gidansu ya kira ya sa su gyara kicin ɗin, sannan ya koma falon sama ya zauna. Tunawa ma yayi da system ɗin shi a waje, da sauri ya tashi ya wuce waje. Da yake tana da 'yan mata, hakan yasa Ami ba ta ɗauki 'yan aiki ba, su take sawa girki, duk tana kicin tare da su suna aiki. Ta kalli Anisa da ke wanke rice ta ce, "Ne muku ƙawafa." Da sauri duka yaran suka tsaya suna kallonta. Anisa ce ta ce, "Ami ina take?" Murmushi Ami tai tana mai da marfin tukunyar da ta buɗe tana rufiya, ta ce, "Jikan Hajiya ce, sunanta Du'a. She will be your mate, Anisa, ke da Mariya." Ta nuna Mariya da ita ma ta tsayar da filin Irish ɗinta. Filin Irish ɗin da take yi tana kallon Ammi. Tafiya Anisa ta yi da Mariya, ta ce, "Yi sauri Mari, mu gama girki mu je gidan Hajiyan." Murmushi Ammi ta yi ta kalli Rahima da ta ci gaba da aikinta, ta ce, "Anti Rahima, kin yi shiru." Wani irin murmushi ta yi ta ce, "Ammi, baki na ya Asad maganar wayoyin baki ma ya Asad maganar wayoyin mu ba." Da sauri saurin su suka ce, "Eh, Ammi." Da hararan su tai ta ce, "Wai me yasa kuke tsoron yayan ku haka? Ai ko babu wanda zai ƙara aike na a wajen shi cikin ku, ku je ku same shi da kanku, ko kuma Sharif, ku ma Sharif magana sai ya sai muku." Da sauri Mariya a shagwaba ta ce, "Ammi, wallahi yayi Sharif mugu ne, ya ce wai babu wanda zai ci kuɗin shi cikin mu, wai tara kuɗin aure yake yi. Duk wannan wahala, inda Dad na nan muna gaya mai zai sai mana wallahi." Shiru Ammi ta yi ta ce, "Ku gama girki ku je ku sami Asad. To ba ruwana, ku daina sa ni a lamarin ku. Na riga na haɗa muku komi, ku ƙarasa ku yi setting dining up." Ta magana tana fita daga kicin ɗin. Wuraren ƙarfe 5 suka gama girkin su ta suka yi setting dining ɗakin su, suka koma kowa yi wanka. Anisa ta gama shirya cikin wata 'yan rigar zaman gida cap gown mai spaghetti hand ya tsaya mata a gwiwarta. Ta kalle su ta ce, Kuma je wajen yayan Asad ɗin. Kwalalo ido daga Mari har Rahima suka yi a tare suka ce, "Ki dawo lafiya, ni dai ba za ni ba." Hararan su ta yi ta ce, "Wallahi na je, nawa kaɗai zan faɗa mai." Ta wuce fu ta fice, tana tafiya a hankali, gabanta na faɗuwa. Tsayawa ta yi ta kalli kanta a madubin da ke bangon falon su. Ta yi kyau sosai, ga kitson kanta ya mata kyau abinku da faran yarinya. Dan ɗan gidan Asad ne kawai black cikin yaran. Buɗe ƙofa ta yi flat ɗin su Asad. Tsayawa ta yi a bakin ƙofa ta yi knocking. Jin ba a amsa ba ya sa ta danna doorbell har sau biyu. Sake knocking ta yi cikin wata irin isasshiyar murya aka ce, "Waye?" Faduwa gaban ta yi, muryar ta har rawa yake yi. Ta ce, "Ya Asad, it's me, Anisa." Shiru aka sake yi, ta kai kusan 3 minutes a tsaye a wurin, sannan aka ce, "Come in." Da sauri ta buɗe ƙofar ta shiga. Yana zaune a falo, daga shi sai towel da ya ɗora a waist ɗin shi. Ya zauna akan kujera, ya miƙar da kafa, ya ɗora akan center table, ya ɗora MacBook akan cinyar shi yana aiki. Ruwan kuli gashin shi na bin fuskar shi. Kwaili, kwaili, ruwan kwaili gashin shi, okay. Kallo ɗaya ta mai, ta saukar da kanta ƙasa da sauri, tunda take bata taɓa ganin shi ba ba riga ba sai yau. Wani irin haɗiye miyau ta, gabanta na dukan uku uku. Ta shiga wasa da yatsunta, ta kasa magana ba tare da ya kalle ta ba. Hankalin shi na kan aikin da yake yi akan system. Ya ce, "Why are you here?" Yanda a kirjinta ke dukan uku uku ya sa muryanta ya ma fara rawa. Ta ce, "Ya Asad." Dama dama sai ta ƙara yin shiru. Ta ɗan ɗago kai ta kalle shi, aikin shi yake yi comfortable a MacBook ɗin shi, kamar bai ma san tana wajen ba. Ƙirjin shi ta bi da kallo, ta ji ji ta yi jikinta ya ɗau rawa. Da sauri ta mai da kanta ƙasa da ta dage ta ce, "Ya Asad, I want a new phone. Ami ta ce za ta gaya ma, shine yanzu wai mu je mu same ka da kanmu. Kuma da shopping da resuming school. I want new school bags, pairs of shoes, sai a baya da kuma an kuma pads ɗinmu ya ƙare duka." Sai da ta kai nan ta shiru, ƙirjinta na buga pat pat pat. Bata taɓa sanin za ta iya ma Asad magana ba sai yau. Juyawa da kanshi ya kalle ta for the first time tunda ta shigo ɗakin. A hankali, kamar bai son yayi magana, ya ce, "What happened to your phone?" Dago kanta ta kalle shi, yanda yake kallonta yasa ta kasa mai ƙarya. Langabar da kai ta yi ta ce, "Babu abin da ya same shi. I just wanted a new one." Still kallonta yake yi, babu alamun wasa ko wani yanayi akan fuskar shi, ya ce, "And the other things, nawa zai ishe ki ki saya? Nawa zai ishe ki ki siya?" Wani irin murmushi ta mai cike da jin daɗi ta ce, "150K zai ishe ni, yaya Asad." Su Rahima da tuntuni suke gaban ɗakin suna jiran su ji yadda za ta kaya, jin yana tambayar ta nawa yasa suka turo ƙofar suka shigo suna sallama. Duk a tare suka gaida shi, muryar su na rawa. "Ya Asad, good evening." Da sauri Anisa ta ce, "Ya Asad, kaga sai da nace musu fa su zo mu je tare suka ki, wai tsoro suke ji, sai yanzu da suka ji zaka bani kuma. Wallahi ni ba zan raba kuɗi na da ku, na nawa kaɗai na faɗi." Da sauri Rahima ta ɗan kyafta mata ido, ta kalli Asad ɗin ta ce, "Ya Asad, sorry." Mari ma a hankali ta ce, "Ya Asad, sorry, ni wallahi tsoro ya hana ni ma biyo ta." Duk tsayawa yana kallon su yadda duk suke trembling. A hankali ya sake ya saki dan murmushi, wani kalan daɗi ne ya kashe su. Da sauri Rahima ta ce, "Asad, ni ma I want a new phone." Da sauri Mariya ma ta ce, "Asad, ni ma." Ganin suna neman sa mai ciwon kai ya sa ya kalli Anisa ya ce, "Go to my room, check the left side bed drawer, bring all the money that is there." Wani irin daɗi ta ji ta ce, "Tom, ya Asad." Da sauri ta wuce stairs sai sama da ɗakin shi, ta buɗe ta shiga. Wani ƙamshi ne ya mata sallama. Drawer ta je ta kwaso duka kuɗin, wrappers na ɗan dubu dubu ne guda 10. Kwaso su ta yi ta sako su ta sako. Su Rahima na ganin ta suka shiga murmushi. Gaban shi ta zo za ta bashi kuɗin, gefen shi ya nuna mata, hakan yasa ta ajiye kuɗaɗen a wajen. Hannu yasa ya ɗauki wrapper biyu ya bata. Da sauri ta karɓa, ta wani washe mai baki, ta ma kasa godiya. Rahima, "Na'am, ya Asad." Da sauri ta zo, ɗauka biyu ya yi ya bata. Da gudu Mari ta zo, ita ma ya bata biyu. Dukkan su ya ba su 200K each. A hankali ya ce, "You will get the funds tomorrow." Wani irin ihu suka yi, suka hau tsalle-tsalle a wurin suna rungume juna. "Ya Asad, thank you, ye ya Asad, you are the best wallahi." Ihun su ya tada Sharif da ke bacci akan a hakan ya sa ya sauko. Ganin kuɗi a hannunsu suna rawa suna nuna mashi yasa cike da wasa ya ce, "Yanzu saboda ku 'yan Bakin ciki ne Asad na rabon kuɗi shine ba za ku taso ne na zo na amshi nawa ba?" Da sauri Rahima ta ce, "Bayan ka hana mu da muka maka magana." Hararanta ya je gaban Asad da ke aikin shi, yana kallon ragowar four wrappers na kuɗin ya ce, "Ya Asad, ni ma a bani nawa." Dan hararar shi Asad ya sai kuma kamar ba shi ba ya kalli su Anisa ya ce, "A bashi?" A tare suka ce, "No, ya Asad." Wani irin biyo su da gudu Sharif yayi, aiko suka kwasa da gudu suka fita daga ɗakin, ya ce, "Shegu 'yan bakin cikin yara kawai." Murmushi Asad ya sosai ya ce, "Ka sai musu waya?" Juyowa ya harari Asad ya ce, "Da marasa kunya yaran nan ne za su ci kuɗi na, ashe za su mutu ba waya. Tara kuɗin aure nake yi." Taɓa baki Asad ya ce, Sai wanda bai da girlfriend." Hararan shi Sharif yayi ya ce, "Malam, ya ishe ka fa, kai ta daga har ka fita daga harkata tunda dai ka hana ni kuɗinka." Tashi Asad ya rufe system ɗin ya ajiye, sannan ya kwashe ragowar kuɗin shi ya wuce shi sama. Bai wani daɗe ba ya sako cikin jallabiya saboda sallar magariba da aka kira. Sai baza kamshi yake yi bayan falon. Shi ma Sharif ya shigo. Bayan ya fita Sharif ya shiga ya ɗauro alwala, sannan ya fito suka fice tare zuwa masallaci. Ana magariba suka shigo gidan dining. Dining direct suka yi zama suka yi. Amina fitowa, Sharif ya ce, "Ammi, ina yaran nan wai ni suke ma dari suke ma?" Dan hararan shi Ammi ta ce, "To ba dole su yi dariya suke min?" To ba dole su yi maka dariya ba? Nan yaran nan suka roƙe ka kuɗi ka hana su. Anyway, sun tafi wajen Hajiya, ka san jika Hajiya ta zo, shine ita suka je gani. Na ce musu ne musu ƙawa age mate ɗinsu ce, wai za su ce mata ta shirya su je shopping tare ita gobe. Tsakin Sharif ya ce, "Ammi, ba ni abinci na na ci, ni ma na je na ga jikan Hajiyan muga ko za a yi ta gida ne. Ami tana da kyau, tana da kyau." Hararan shi Ami ta ce, "In ka je ka gano da idanunka." Ta yi magana tana bashi plate na biryani rice. Karɓa yayi ya fara ci, sannan ta zuba ma Asad da ke dandana wayan shi kamar bashi a wurin. Biryani ta zuba mai, sannan ta tura mai gaban shi ta ce, "Ina za ka je ɗazu? Ina ka je ɗazu, Asad?" Ɗago kai yayi ya kalle ta, spoon ya ɗauka zai fara cin abincin ya ce, "Na je na sha iska ne kawai, Ammi." Ture abincin Sharif ya miƙe ce, "Ammi, na tafi." Wannan karan dariya Ammi tai, ta bi shi da kallo, fita yayi abin shi. Tashi ita ma Ammi tai ta yi sama, bata wani daɗe ba ta fito riƙe da drawing book ɗin Du'a. Samun shi ta yi zaune inda ta bar shi yana cin abincin. Kujerar kusa da shi ta zauna, sannan ta ajiye mai drawing book ɗin a gaban shi. Ami ya bi da kallo, sai kuma ya ajiye spoon ɗin da yake cin abincin da shi. Ya ɗauki drawing book ɗin ya buɗe yana dubawa. A hankali ya kalli Ami ya ce, "Ami, who draw this?" A murmushi Ami ta ce, "Zanen ya yi kyau." Da sauri yana kallon drawing ɗin ya ce, "This is classic. I mean, the hand behind this drawing is a genius." Amin, wow. Idan yanzu na bada wannan zana aka yi bringing this shoe to life, my company zai zama number shoe brand company in the world, Africa. Murmushi sosai Ami ta ce, "Zaka ba ma mai zanen aiki kenan." Sai a lokacin ya kalli Ami ya ce, "Who draw it, Ami?" A hankali Ami ta ce, "Zan gaya maka, but my zanen is very dear to me. Ne alkawari zaka ba mu mai zanen aiki duk da ba ta makaranta ba." Da sauri ya ce, "Ami, you mean mace ce ta yi zanen nan?" Gyaɗa mata kai ta ce, "Yes, mace ce, but ba ta school ba fa saboda son matsaloli irin na rayuwa. But she is talented. Ina son ka ba ta aiki, sannan ka biya ta tsakani ga Allah yanda kake biyan illustrators ɗinka." Ya tsina fuska ya ce, "Ami, kin san qualifications ɗin illustrator ɗina kuwa? How can I pay wacce ba ta da credential haka? Is not possible ma." Fisge drawing book ɗin Ami ta ce, "Then forget it." Da sauri ya ce, "Okay, na ji Ammi, kawo, kawo." Ya karɓi drawing book ɗin yana ƙara dubawa. Ami ta ce, "Yanzu yaushe za ta fara aiki?" A hankali ya ce, "Gobe, Monday. For now, Sharif will handle everything, dan sai next week zan koma." Gyaɗa kai Ammi ta cike da jin daɗi ta ce, "Allah maka albarka, Asad ɗina." Murmushi ya ce, "Amin, Ammi, but who is the girl?" Kaman ba za ta faɗa mai ba ta ce, "Jika Hajiya ce, she is 21, she is 21."
Ya tsine fuska ya ce, "Ammi, ni all those children ban son renin fa." Hararar shi Ammi ta ce, "To Uncle Asad, ya za a yi ma taimaka reni? Jikan Hajiya ai she's just like your sister. Sister Sumariya, idan ta yi ba daidai ba ka gyara mata, kuma ba ta da raini ko kaɗan." "That I know." Ya tsina fuska yayi irin bai ma san maganan, bai san ma maganan nan. A hankali ce, "Ammi, I want coffee." Tashi Ammi ta ce, "Bari na haɗo ma, tunda yaran nan duka sun gudu gidan Hajiya sun bar ni ni kaɗai." Kicin ta wuce ta shiga. To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata anan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu ni lafiya.